Daga nishaɗin ne kuma sai aka wuce shirin ƙwallon ƙafa, a inda za a fafata tsakanin fitattun arewacin Najeriya na wato wasan ƙwallon ƙafa da kuma wato fitattun mawaƙa da 'yan fina-finai na arewacin Najeriya. To, kamin a buga match ɗin, mun fara zantawa da wasu daga cikin jaruman, mu ji menene fatan su, nawa nawa suke so su ci.
To, kai ban san yadda zan saka ka ba.
To, ai gaskiya dai ina ganin mun ci su kaɗan, mu ci su bakwai. Kaɗan kenan.
Idan ya yawa fa?
Eh, za mu iya cin 40. Gaskiya ne, Umar M Sharif ke magana.
To, ya kaga yadda aka haɗa wannan wasa?
Eh, to, abin da ya gashi nan yayi kyau, ka gani yadda jama'a suka zo, kowa ya natsu, kuma muna fatan insha Allah yadda muka fara shi lafiya, da yardar Allah za a tashi lafiya. Amin ya Allah.
Za ku ci su?
A ni ka san me, bani da dogon buri, kawai OC zan sawa Ahmad Musa, na gama.
Ka sa wasu kai ka an biya ka.
Kawai ba dogon buri.
Ya kaga yadda aka haɗa wannan wasa domin ƙara haɗin kan wato manya-manyan arewa?
Ya gaskiya abin ya yi kyau sosai. In aka ci gaba da irin haka, za a ƙara samun haɗin kai sosai da sosai. Eh, ina ƙasar, amma in an kira ni nan gaba zan zo saboda shi. Amin.
250.
250 sai ka ce kuɗi.
A to.
Kai namba nawa kake buga?
Gola.
To, namba gola.
Ni zan yi gola.
Ƙwallo nawa za ka tare?
Eh, to, ina tunanin zan iya tare ƙwallo 150. Akai.
Ya kaga yadda aka haɗa wasan nan domin ƙara haɗin kan jaruman arewa?
Wasa alhamdulillah, shi ya nuna cewa arewa fa kai a haɗe yake. Kowa da kowa, celebrities na arewa sun yi participating a zo a bawa Ahmad Musa, a nuna mai cewa 'yan arewa fa suna tare da shi 100%. Kuma insha Allah muna sa rai wannan abu zai ci gaba da wannan, duba da ma muna so za mu fara program na Arewa Got Talent insha Allah, 'yan arewa ne da celebrities. So wannan mu daɗi ya mana, saboda haka mun ga kowa da comedians da artists da footballers da waye, duka 'yan uwan juna ne. So saboda haka mun ji daɗi da wannan taro da Ahmad Musa ya haɗa mana a nan cikin garin Kaduna. Saboda haka jama'a, mu tara da ku a filin wasa. Allah wallahi.
Sunana LSV, wanda ake kira Mamas Boy, ko in ce Lukman Alhassan.
To, nawa kuke tsammanin za ku ci su 'yan ƙwallon kuma kun zo gidansu?
Eh, to, gaskiya ba zan iya ƙirgawa ba saboda abubuwan da yawa. Za mu dai shafa su iya shafawa.
Ba fa waƙa ba ce.
A'a, ka sha ne kawai, za ka sha.
Iya cewa ga waƙa, ga kiɗa, ga ƙwallo.
Akwai waƙa, akwai skills. Eh mana, so daidai gwargwado dai za mu dan koya musu hankali.
To, ya kaga yadda ake haɗa irin wannan wasanni domin ƙara haɗa kan jaruman arewa?
Eh, to, gaskiya wannan abu ne mai kyau, domin arewa dama muna lacking irin wannan abun. So zuwa a haɗa kai, a zo a haɗu a wuri ɗaya, yana kawo networking in between each other, wanda kake so ka gani watakila don wani magana za ka haɗu da shi a lokacin ku yi magana da za ku yi. So abu ne mai kyau dai gaskiya. So muna fatan a ci gaba da yin wannan abun continuously. Shine.
To ka san mu da ni dan garin Shehu Usmanu ne, Sokoto birnin Shehu.
Ai ta ƙwallo ba ruwanta da gaskiya.
A tsaya ka ji, duk abin da aka hada da miracle yakan zo da bambanci. Miracle is always better than oracle.
Ka san mu ba ma jin turanci oga.
Ok, duk abin da aka hada da wisdom da hikima ya fi abin da za a Yawa, hikima.
Sai ce ka ƙara turanci.
Mu muna da hikima, mu yan fim da mawaka. Su kuma ball aikin su ne yanzu, suna nan da wannan mentality, za mu ci su, za mu ci su. Ta hakan za su je su relax, mu kuma za mu yi amfani da energy mu je mu ci su.
Kana ɗaya daga cikin wanda kake so ka ga jaruman arewa sun yi sama, sun yi sama. Kullum idan kana magana kana cewa ba a shirya ba, kana ganin irin wannan shirin an fara ɗaukar hanya?
Eh, idan za a ci gaba da yin irin wannan program haka, insha Allah zai dinga haɗa kan mutane, saboda duk wani abin da ka ga ya faru a duniya daga idea yake farawa. So idan misali yanzu a ce Umar M Sharif yana da idea, ni ina da idea, amma ba mu haɗo balantana mu iya amfani da sharing idea, babu yadda za mu realize nata. So haɗuwan a koda yaushe, a ɗan yi rubbing shoulders, a ɗan haɗu da juna, a sharing ideas, zai kawo ci gaba. So wannan mataki ne aka ɗauko wanda insha Allah zai kai mu ga ci gaba, saboda za mu dinga haɗa kai. Kuma in za mu haɗa kai, su kansu da 'yan kudu da 'yan wata ƙasashen na duniya za su fara cewa, "Ok, mutanen nan fa sun san abin da suke, sun fito da wannan yau, gobe sun fito da wannan." Insha Allah wannan hanya ce da za ta kawo mana ci gaba.
A iya cewa kamar idan ka duba kudu, idan za su yi abu, idan suka yi gayyata yana zuwa. Mu kuma kama kana cikin mai bayanin cewa arewacin Najeriya kuɗi na artist yana ƙarancin shiga. Irin wannan kana ganin akwai abin da artist ɗin ya kamata su ba da goyon baya na ba sai an ba su wani abu ba?
Eh, to, Artist, mu matsalar da muke da shi yanzu, farko ba mu samun support daga gwamnati da kuma masu faɗa a ji a gari, saboda ita harkar entertainment abu ne wanda yake requiring kuɗi, yana buƙatan kuɗi. So wani lokaci wani artist in ka kira shi ba baya son zuwa bane, amma kasancewar bai da enough resources wanda zai iya ɗauko kanshi ya kawo kanshi, sai kaga ba zai samu daman zuwa ba. So in dai har ana son abun ya ci gaba, muna buƙatan taimako daga gurin gwamnati, muna buƙatan taimako daga gurin waɗanda suke in mun yi abu muna burge su, waƙan mu ko fim ɗin muna burge su, ya kamata su ɗan taimaka. Yawa, inda za a samu ana yin irin wannan, insha Allah za a samu, saboda babban matsalar talauci ne. Baka da ko sisi, an ce ka zo, ka zo, waɗanda suke kallon ka suna tunanin su ga su ba sun ga baka da ko sisi, wasu ba wai dama a shi haka yake, sai ga abun ya dawo problem. So wannan shine matsalar. Muna buƙatar taimako daga gurin masu faɗa a ji, gwamnati da sauransu. Mu alhamdulillah za mu iya riƙe kanmu, amma inda suke taso da suna buƙatar taimako gaskiya. Yawa yawa, insha Allah. Thank you, nagode ƙwarai.
Ai mu ba za mu making baki ba, za a buga cikin hili a gani, amma muna da tabbacin insha Allah muke da nasara.
Amma suna wata magana, za ku nuna ku yan ƙwallo ne, su kamar mawaka ne, za ku saki jiki. Ya kana ganin ba wata sata an sane?
Magana wani sakin jiki da za a wannan ƙwallon, za mu tsare mu sa jiki mu buga ƙwallon domin mu ci gwalagwalai masu yawa.
Ba magana wai
Ba magana wani abu nan, ba wani sani ba sabo sosai.
To Allah ya ba da sa'a.
Sai an buga kawai, sai an fafata.
To ai aika kowa na fatan nasara.
Eh, dama shirinmu shine at least in ba mu sha ba, mu sha irin ɗan 10 ɗin nan.
To idan suka sha ku, ya za ku yi? Za ku musu waƙa ne ko kuya?
A'a, ba za su sha mu ba, ba za su sha mu, ko su sha mu za mu rama.
To Fabulous, gashi ka halarci wannan wasa.
Wallahi kam ga.
Ya kaga irin wannan haɗin kan da wannan wasa Ahmad Musa haɗa, na ganin cewa irin wato jaruma arewa an fara haɗa kansu?
Gaskiya babu abin da zan ce ma Ahmad Musa sai dai in ce yayi ƙoƙari sosai, saboda irin wannan taron da Ahmad Musa ya haɗa taro ne wanda ni ban ma taɓa ganin irin shi ba, dan ba a ma taɓa yin irin shi ba a arewa, kuma ya kawo shi Kaduna. Dan haka Ahmad Musa ya jajirce irin yadda ya haɗa kan hip hop da yan Kannywood, duka ya haɗa su guri ɗaya. Dan haka ma na matakar ƙoƙari yayi, sai dai in ce Ubangiji Allah ya ƙara masa.
Wani ci gaba zai ƙara muku kuma waƙa?
To ci gaban da zai kara mana mu upcoming artists, especially mu ire-iren mu, kawai ya zo kamar yadda ya Walfaya ya haɗa su, mu ma ya haɗa mu.
An yi na manya a zo tsakiya tsakiya.
Yawa, a zo tsakiya tsakiya, mu ma ya haɗa mu. Gaskiya ne, Malam Anas.
A iya cewa an haɗa wannan wasa, nawa kake tsammanin za ku ci?
Gaskiya za mu ciyu in ba mu wasa ba.
Ko kuma gabaki ɗaya suna tsammanin cewa za ku ci su, za ku ci su, amma kai ka ce za ku ci, mene dalili?
Ya za a yi mutum da sana'ar shi? Wani ba ake su ba, kullum ba ake su kenan. Amma kawai da kuke kullum daga ɗan raye-raye sai ɗan maƙaƙi ko ku ce za ku ci, ai ba alaji, ai ba sai an gaya ba, ka san cewa wannan ƙwallon kuma mun ci.
To ya kake ganin alfanu irin haɗa wannan wasannin da aka fara yi?
Gaskiya wato abu ne mai kyau gaskiya, saboda an haɗa wasa ne don a ƙara ƙulla alaƙa da zumunci tare da wa'annan 'yan ƙwallon da kuma 'yan fim da 'yan da mawaƙa. So abu ne wanda ke da matuƙar kyau, abin na ƙara haɗa kan mutane, ya gane? So gaskiya abin ya burge sosai, abin ya burge ni.
To za mu so gabatar da kanka.
Da farko dai sunana Malam Hudu Mazaje. Yawwa.
Duk da dai kana ikirarin kai ba dan Kannywood ba ne, amma dai kana harkar fim.
Ba wai bana, ba wai ba ni ba dan Kannywood ba ne, ka gane? Ni ka san a ci akwai dan izalan Kannywood.
To shi dai izalin Kannywood yake.
Yawwa, za ka gani ni ina faɗin gaskiya ne, duk inda in mun yi laifi zan faɗi, in mun yi daidai zan faɗi.
Kana cikin wanda kuke tawo korafi na cewa haɗin kai, haɗin kai, a riƙa shirya wasu abubuwa wanda zai haɗa kan sanannu, ko ɗan ƙwallo ne kai ko mai kake na arewa. Ya kaga wannan haɗin, wani ci gaba kaga ya fara kawa?
Gaskiya wannan abun ya burge ni, yanda aka haɗa kan artist ɗin arewa, muka haɗu waje ɗaya, aka yi nishaɗi, aka buga ƙwallo, sannan aka ci abinci. Gaskiya wannan abin ya burge ni.
Ta ya zai ƙara zaburar da ku waɗanda ku ne sanannu a arewa ina ana shirya irin waɗannan wasanni?
Gaskiya to yanzu abin da yake faruwa, ya kamata wannan abin ya kamata a ce dama ana yin haka, ka gane? To shi abin na ƙara haɗa kai. To kaga yanzu da Ahmed Musa ya haɗa, to yanzu kaga kowa mun san juna, waɗanda ma ba su taɓa haɗuwa mun haɗu da juna.
To da ka zo ne, me ya fi burge ka?
Abin da ya fi burge ni, ka gane? Wani abincin da na ci.
Kyauta da aka ba.
Gaskiya, gaskiya.
Yanzu nawa kuke tsammanin za ku ci 'yan ƙwallon Najeriya?
Yanzu abin da muke tunanin za mu ci su, ni dai ni kaɗai zan ci uku. To ban san nawa Ali Nuhu zai ci.
Wace cokali uku ko sai ko plate uku?
Ƙwallo uku.
Allah ya samu dace, muna godiya mazaje.
Na gode sosai.
Amma yanzu za su gane. Eh, gaskiya ba
Zan cire wanda zan iya cire shi ko na sa takalmi, akwai wando a ciki.
Wannan rigar zai kama bola.